Tawagar, wacce ta ƙunshi tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmi Mai Martaba Sultan Sa'ad na uku, ta sauka a filin jirgin saman Diori Hamani na Yamai da goshin magaribar jiya Alhamis 3 ga watan Agusta, inda suka sami tarbe daga Janar Musa Sallau Barmu. Sai dai bayan zaman sa'o'i a wani ɗakin taro da ke filin jirgin, waɗannan manzanni sun juya zuwa Abuja da wajejen ƙarfe 1 na dare ba tare da sun shiga birnin Yamai ba. Balantana su gana da jagoran majalisar soja ta CNSP Janar Abdulrahman Tchiani ko kuma hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To ko ina makomar shirin sulhun da ƙungiyar ECOWAS ta sa gaba kafin a kai ga matakin soja? Abdurrahman Alkasum na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Ita ECOWAS kin ƙoƙarinta na sasantawa, ana samun saɓile daga wasu ko ƙungiyoyi ko wasu ƙasashe, ko na cikin Afirka ko na ƙasashen duniya, irin wasu kalar sanarwoyi da suke yi wanda kuma su sojin suna kallon abun kama barazana. Tunda bayan da za a zo ana magana sasantawa kuma ana magana barazana, musamman in ana magana ta soji ko a fagen daga ko magana ya ɗauki ƙasa, abin da ake ce rapport de force shine ke da muhimmanci, waye ƙarhi.
Shugaban ƙungiyar Kodayo Mustapha Kadi na da ƙwarin gwiwa akan cewa Janar Abdulsalam Abubakar na iya samar da maslaha a dambarwar da ta ɓarke bayan juyin mulkin na 26 ga watan Yuli, ganin rawar da ya taka wajen warware rikicin siyasar da aka yi fama da shi a Nijar a tsakanin shekarar 2009 zuwa 2010.
Wannan rikicin na yau ya bambanta da rikici na baya, tsohon shugaban ƙasa, shugaba Tanja, lokacin da General Abdulsalami ya zama mai shiga tsakanin shugaba ne wanda ya makai na ƙari. Rikicin yau juyin mulki ne aka yi na ƙarfi, kenan bai yiwuwa a iya ciya duka ɗai ne. Domin haka duk wanda ya ce zai kawo wato gudunmuwar shi na 'yan Nijar su haɗa kansu su zamana kan tebur guda a ciwo kan wani matsala, mu muna rakiyarsa.
A wata sanarwar da suka bayar, sojojin juyin mulkin sun ayyana rashin gamsuwa da yarjejeniyoyin ayyukan tsaro a tsakanin Nijar da Faransa, matakin da ke zama tamkar na share fagen kawo ƙarshen hulɗar ƙasashen biyu a wannan fanni. Abdurrahman Alkasim na ganin abin tamkar faɗuwa ce ke daidai da zama.
Sojin nan suna buƙatar goyon bayan al'umma, kuma aksarin al'umma da na birni da na ƙauye, ko da alaƙoƙin da ke da kwai suna da alfanu ko ba su da alfanu, suna ganin wani abu ne wanda ya kamata aza ayar tambaya a kai. Kuma sojoji sun aza ayar tambaya a kai, suna ganin ya kamata a sake tattauna ko a dakatar da su gaba ɗaya wa'annan alaƙoƙin, ko kuma su sojojin na Faranshi rundunoninsu su koma cikin ƙasashensu.
Cikin salo irin na gugar zana, majalisar ta CNSP ta yi barazanar kai hari wa ɗaya daga cikin ƙasashen sai da yawo. Sai dai bata bayyana sunan ƙasar da take hangen afkawa ba, wanda ke zama wata niyyar faɗaɗa yaƙin zuwa ƙasashe makwabta matsawar ƙasashen yammacin Afirka suka zartar da ƙudurinsu na korar Janar Tchiani da ƙarfin soja. Gwamnatin mulkin sojan ta sallami wasu jakadun ƙasar da suka hada da wanda ke Amurka da Faransa da Najeriya da Togo, yayin da hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum, a mukalar da ya aike wa gwamnatin Amurka wacce aka wallafa a jaridar Washington Post, ya buƙaci ta taimaka ya koma kan kujerarsa, kasancewarsa wanda 'yan Nijar suka zaɓa a 2021.